Da ayyuka da dama don because ayyukanta ya shafi kusan duk al'amura na rayuwa. Amma for now, abinda muka fara da shi shine a sha'ani na certificates, na ba da certificates ga wurare. Watan kamar da ka sani, can da abubuwan da ake yi analog ake yin su. To yanzu komi na duniya kuma digital. To shi ma wannan ma'aikata ta mu yanzu an inganta ta, ta zamo ta zamani, digital, wanda yake can da za ka ta ta wahalar neman certificates, wanda ni ina tabbata maka akwai mutanen da suka yi shekarar shekaru suna neman certificate, sun kashe kuɗi, amma abin ya faskara. To amma lokacin yanzu zuwan mu a ga dokanmu ma dai abin da ta ce, in ka cika ka'idodin duk da ya kamata ka kawo na a baka certificate, kwana 60, 60 working days, ya kamata ka zo ka anshi certificate kurum da zarar ka cika ka'idodinka. To kuma haka abin ne yake. So kaga ta zo da abu wanda ba a saba da shi ba, wanda yake da wahala ake shekaru a kashe kuɗi, amma ina. To kamar kuma al'amura wanda ya danganci maybe kana da tsohon certificate kana son a yi maka sabo, ko kuma kana son change of purpose, wato in kamar wajen ka da kana wata sana'a kuma kana son ka canza ka koma da wata, don ka zo muna yi maka. Ko kuma ka sai gida mai certificate wanda ba sunanka ba ne, in ka zo sai mu mayar da shi sunanka ya baro daga wancan sunan. Ko kuma kana da buƙata da kai hulɗa da bankin ka wanda kake bankin, kila kana son bunƙasa kasuwancin ka ko sha'anin noman ka ko dai wani abu dai na rayuwarka, in ka je suka zo kana son su baka bashi, ta hanyar mu za mu zo mu tabbatar musu da cewa takardun gidan nan naka na ƙwarai ne, ba su da matsala, don haka su baka duk abin da suke son baka, mortgage kenan. So wannan kaɗan kenan. Sannan akwai harkar sashen ilimi, sashen lafiya, wanda yake duk nan gaba duk wani bayani wanda ake so na wannan waɗannan wurare wajen mu za a zo, don already za mu sa na'urorin mu wanda za su yi covering duk ko'ina. Don akwai na'urorin da za mu sa wanda za su riƙa ba da bayanai na yawan asibitocin da akwai, condition ɗinsu, haka makarantu, primary school, secondary school, tertiary institution, duk dai kowane fanni da ka sani ba buƙata a bashi bayani game da wannan abubuwan, mu zai zo ya ba da kuɗin da ya kamata mu bashi.
To ranka ya daɗe, kasancewar wannan hukuma tana ɗimbin ayyuka a gabanta kuma sauye-sauyen da za a kawo saboda irin canjin gwamnati da kuma irin ci gaban da ake so a haifar. Yanzu idan mutane suna son su samu certificate, wane irin mataki za su bi daga bisani su mallake ta?
Alhamdulillahi, duk wanda ke buƙatar certificate da ya zo ofis ɗinmu za a bashi shi free. Idan aka baka shi kyauta, akwai inda za ka je ka cika bayanai wanda ake buƙata naka. In ka cika su, za ka ɗauki takardar nan ka je da ita a wajen hakimi ko dagaci wanda ainihin gidanka ko hilinka ko gonarka yake. Za mu baka wata takarda wanda zai sa hannu na tabbatar mana cewa lallai wajen nan da ka zo kana nema naka ne. Idan ya baka hannu, shi ma zai rubuto takarda ta ofis ɗin shi ne ya ƙara tabbatar mana da cewa wajen nan mallaka ka ne. Sai ka yi amfani da wannan takardar da ya baka, sai ka je local government ɗinku inda wannan gidan ko gona yake, sai ka ce su ma su tabbatar mana da cewa wajen nan naka ne, mallaka ka ne. Don ka san su a can tare da al'umma su na san wanga hili na wani, gidan wani ne, gonar wani ne, don gudun kada wani ya zo ya yi certificate a kan abin da ba nashi ba. To ta dalilin wannan shine muke sa ran sai an samu mana takardu daga waɗannan hukumomi wanda an tabbatar wannan waje naka ne. So idan ka samo su, za mu haɗa ka da wani ma'aikacin mai ta yiwu ma sketch na wajen don a auno a san yawa ne da girma ne. Idan ya auno, za ka kawo mana takardar shaidar biyan harajin ka, tax clearance. Sannan za ka kawo mana takardar identification letter, wato kamar driver's license, voters card, international passport, duk dai wanda da ya adda sunan da kake son ka yi wannan certificate da shi, don a gane, a fahimci, a tantance ka, a ce lalle a san cewa lalle kai ne, kuma a san kai ɗan ƙasa ne. Sai ka zo, sai in ka zo mana da waɗannan kayan, to za ka biya kuɗi wanda ake processing na certificate. To idan ka biya waɗannan kuɗi, da bakin ran da ka biya waɗannan kuɗi, 60 days, you are entitled ka zo a baka certificate ɗinka. Kuma insha Allahu Wannan gwamna na mun yi bayani da shi, ya tabbatar mana da cewa duk sadda muka kawo certificate ɗinmu, ba wani aikin da zai siya tsaya ya samu su hannu. So kaga muna tabbacin da in Allah da duk wanda ya zo, kila ma kafin kwana 60 ɗin nan zai anshi certificate ɗin shi. Lallai.
To, ranka ya daɗe, wani alfanu wannan certificate gare ta?
To, ai ita certificate abinda sa ga ana kashe kuɗi gare ta wajen yin ta, to saboda tana da amfani sosai sosai. Abu dai na farko, kaga za ta ƙara ma gidanka value, wato za ta ƙara mai kima. In a ce gidanka ƙila yana miliyan 1, in bai da certificate, to idan kai mai certificate, insha Allah sai ya kai kilan miliyan 1.5 ko ma fiye. Sannan kuma a irin 'yan kasuwa, manoma masu hulɗoɗi da bankuna, duk wanda zai tafi a bashi wani kuɗi na bunƙasa harkar kasuwancin shi ko noman shi, kasan banki ba su baka kuɗi haka nan sai ka kawo ƙaddararka. So don haka certificate ɗin ne ita a ƙaddara, za ka ba su su baka. Sannan kuma a yanzu ma dai a ce yau wanga gida naka ne, baka da wata takarda wadda za ka nuna cewa mallaka ka ne, ai haka babu, baka da wani abin. Amma da zarar kan mallake ta, duk wani wanda zai zo ya ce mai ma jayayya, kaga aikin banza ne. To wannan abin ɗaya ka san cewa ga abu wanda ka riƙa wanda wanga shi an mallakar ka. To kuma sannan ka san ita a hili na gwamnati ne, duk inda hili yake na gwamnati ne. Amma da radda ka yi certificate, to da ran nan ya hita da hannun gwamnati ya koma mallakar ka. So kaga abubuwan suna da yawa, idan na fara zana maka su ba ƙarami ba ne. Alal misali, yanzu kuma akwai abubuwan da ke faruwa so da yawa, kilan cikin mu'amalar yau da gobe wani abokinka ko dan uwanka zai samu matsala wanda za a kai shi ƙara kotu. So da yawa zaka ji alƙali ya ce bai ba da belin wani sai wai ya kawo wani wanda da gida gari kaza. To wai gidan na ba haka ɗaya wai zai zo ma don kana da gida na a sai ka zo da certificate ɗinka, sai ka zo da takardar certificate ɗinka, nan ne zai ɗauki za a yadda a ce to bari a baka belin shi.
Kaga in babu ta.
Kaga in baka da shi ba wanda za ka yi, kana ji kana gani za ka ga ɗan uwanka ko abokinka cikin wani yanayi. So abubuwan suna da yawa ƙwarar gaske. Lalle.
To, abu na kusa da ƙarshe, kasancewar yanzu Allah ya baka jagorancin wannan hukuma, kuma mun san kana da ƙudurora da sauransu da sauye-sauye wanda za ka bar legacy mai kyau. Wani irin ƙudurora gare ka ranka ya daɗe?
To, alhamdulillah, kasancewa goyon bayan da muka ga His Excellency Dauda Lawal na ba wannan ma'aikata tamu, mu kuma mun jajirce mun ga don mu taimaka mashi mu kawo ƙudurara na ci gaban al'umma. Kuma ka san shi dama mutum ne wanda ke son ya ga al'umma ta ci gaba. To cikin kulu abubuwan da muka shirya na wanda za mu aiwatar, akwai wani program wanda ba da daɗewa ba, don har ma an ba mu approval na duk mu zo mu aiwatar da abin da za mu yi game da shi. Za a fara shi, systematic property registration. Wani shiri ne wanda ina ce maka da ka zo nan ka sai ka anshi form, ka yi mi ka yi mi. To wanga abin har gida za mu taimaka ko mutane, za a ɗauki anguwa anguwa, a bi mutane gida gida, ana ɗaukar bayanansu. Wancan an ɗauki bayanansu, an ka tabbatar su kawo takardar a tantancewa su kamar driver's license ko a katin zaɓe ko takardar shaidar zama ɗan ƙasa. Idan ka ba mu su, za mu dawo nan a buga certificate. Idan aka buga certificate, akwai kuɗi ƙalila wanda za a zo ka baya a baka certificate.
Okay. Tunda galibin mutane ranka ya daɗe ba su kawai dai sayan gona ne kawai sai ga na rubutu dai da aka sani.
Suna ƙwarai ba su da idea ƙwarar gaske, ƙwarai ƙwarai. To na rubutu. To kaga duk waɗannan abubuwan duk muna son a kawo da su. Za mu bi ko ina za a bi cikin garin Gusau ɗin da sauran local government a headquarters, insha Allahu ba da daɗewa ba, nan da zuwa ƙarshen watan da za mu fara wannan program. So one of them kenan. Sannan secondly, akwai shirarwa na harkar dillanci. Idan ka kula yanzu kusan jihar ga kowa dillali ne, duk wanda ya ga dama shiga dillali. To ta nan ne ake ta samun matsalolin harkar insecurity ɗin ga mutane su zo suna sayan ma ɓata gari, su zo su zauna cikin mutane, suna ganin sirrukan mutane, suna ɗauka suna kai bayanai ga 'yan ta'adda, suna zuwa suna kama mutane. To duk waɗannan abubuwan muna so mu kawar da su ta hanyar duk wani wanda zai dillanci yanzu sai mun zo ya zo wajenmu, mun tantance shi, an ba shi lasin wanda yake don a san shi, a san ko wane ne.
Kafin ka fara dillanci. Sannan za mu aza muku dokoki, sannan akwai takardar da za mu ba ku ta musamman ta cinikayya ta sayar da gidaje da filaye wanda unique ce duk jihar ga.
Eh, ba wai kawai kowa ya tashi.
Wanda ba kowa ya taye ko ya samu takarda ya rubuta ni wani na sayar ma da sa, a'a, za ta wuce nan.
To shi ne muka yi ranka ya daɗe.
Ko ba gaskiya ba? Saboda abubuwan nan ake ta samun matsalolin harkar insecurity ɗin nan. To muna son mu kawo gyara ga wannan abubuwan nan. Su za mu zo mu zauna da shugabannin dillalan nan, mu tsara musu, mu gaya musu abubuwan da ake ciki, sannan da alfanun abubuwan nan wanda yake ko su wannan abin zai yi inganci gare shi. Saboda a ce abu babu control, ko dama ya shiga ya yi ko ka abu bai yi ba. Amma ba mu ba a yi ma abu tsari ya kasance cewa ga jagorancin su, ga wanda a ciyaman, ga mi ga mi, kowace local government da nata tsari. Sannan duk wani wanda zai shigo ba wai su su tantance shi ba, a'a, sai sarki ko wani mai anguwa wanda a area nan da local government sun tabbatar da wanga mutum na ƙwarai ne, don sai an kawo mana takardu daga can na shaida cewa na ƙwarai kake, sun yarda da kai dillanci, sannan za mu zo mu baka license ɗinmu na dillanci. Sannan kuma duk wanda muka an ka kama yana dillanci ba wanda bai da license ɗin nan, ita hukuma ce dama akwai doka wanda aka riga aka tsara ta. Alhamdulillah, gaskiya nasarorin da na samu wannan wajen yana cikin shi, don saboda ni na buɗe shi, ni na assasa shi tun daga foundation ɗin ne har ya kawo mun aka shigo wajen nan. Saboda mu muka fara restaurant tun daga scratch, ga ɓangaren Turawa ka cewa scratch, tun daga can na faro da shi, kuma Allah ya taimaka muka zo aka dawo ga wajen permanent site. Don mun fara yi temporary site can revenue wanda yake nan conference hall ɗinsu nan muka zauna a temporary level. Muka zo muka yi abubuwa, an ka yi wajen, an kawo wajen nan doka, aka yi land use regulation, duk dai abin da ake an ka yi. Kuma muka fara buga certificate. In gaya maka, ga lokacin nan akwai mutumin da ya zo cikin sati 4 ya anshi certificate ɗin shi ga wancan lokacin. To kaga ba ƙaramin abu ba ne. To kuma abin ga gashi yanzu ya ci gaba, har an ɗauke kuma Allah ya sake dawo da nan. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne wanda yake ni na tabbatar da tarihin wannan ma'aikata ba zai cika ba sai an sa ni. To kaga abu ne na babban nasara. Ƙalubalen da ake samu bai shi wa'yancan gwamnatota da sun kauce ba, gaskiya mun yi ta ƙoƙarin su ba mu haɗin kai. Don saboda shi wanga aiki namu dole sai gwamna ya sacrificing, ya tsaya yana sa mana hannu ga certificate ɗin da muka kai.
Kuma an ba mai ainihin wanda shi wanda ya san abin, ba wanda kawai from nowhere ba.
An ba mai abu abin ƙwarai ya san ƙwaran gaske wanda from nowhere ba. To kaga ga wancan lokaci gaskiya mun ɗan samu wannan ƙalubale wanda yake za mu kawo certificate yayi wata 6, 7, wani har shekara ba a sa hannu ba. In taƙaice maka, gwamnatin ma da ta wuce ina ganin in ba lokacin da an kai zaɓe ba har sun ka ƙare ba a samu certificate guda hannu ba. Kaga ba ci gaba ba ne. So it's one of the ƙalubalen da muka samu. Amma alhamdulillahi shi wannan His Excellency mai girma Dauda Lawal ya tabbatar mana da cewa mu dai fara aiki. Shi zai ma ware insha Allah kwanuka cikin kowane wata, waɗannan kwanukan nan ba abin da zai in ba certificate ɗin mu zai samu hannu. Kaga ba ƙaramin ci gaba za a samu ba, wanda ke shi ya san amfanin wajen, saboda ya mutum ne wanda ya yi san abin da duniya take ciki, ƙasashe ba abin da bai gani ba.
To amma ranka ya daɗe, abin da zan manta.
Jiyan nan ya zauna tare da SA ɗina ya ce mana His Excellency ya ce cikin tsare-tsarenmu mai tsarin da za a hito da kowane gida a bashi namba, kowane titi a bashi suna, wanda ke ba ƙaramin ci gaba ne. Saboda so da yawa yanzu za ka zo garin ga ka ce ana son gidan wani, ba ka iya cewa ga kowane titi yake ko ga namba gidan nan. Kaga ba ci gaba ba ne, ci baya ba ne. To alhamdulillah shi SA jiya jiya ɗin nan yake ce mana His Excellency ya ce mu tabbatar cikin wannan shirin da za mu yi na systematic property registration mun sa tsarin ba kowane gida namba. Don haka kowane gida za mu yi mai certificate ita da namba ta gaba ɗaya, waɗannan abubuwan za su fito. Kuma sannan kowane titi za mu zo mu ba da suna. Kuma dama ai shi sha'ani irin wannan abubuwa ne wanda za a taimaka ma gwamnati ta hanyar generating revenue. Saboda yanzu kaga duk wani wanda zai son yake son a rubuta mai suna titi a ce titin wane, dole sai ya biya kuɗi. Kaga gwamnati za ta yi generating ɗin revenue. So kaga abubuwa ne wanda tsari ne wanda za mu hito da shi ko ina insha Allahu ba da daɗewa cikin ɗan ƙaramin lokaci za ka ga canje-canje insha Allahu.
To abu na ƙarshe, ranka ya daɗe, ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
To alhamdulillah, saƙon da nake son in gaya ma al'ummar jihar Zamfara shine muna da shirarruwa wanda za mu aiwatar a wannan ma'aikata tamu. Kuma shirarruwan ga ba an su ba ne kacokan sai don ci gaban al'umma.
Don haka ina neman goyon bayan su na duk abin da suka zo suka ga an zo da shi. A insha Allahu abin nan su zai amfana. Mu illa iyaka mai yi, amma amfani su adda amfani. Don saboda yau a ce an zo har gidanka an isko ka, an ɗauki bayanin ka, an yi komi, an dawo an ce kina kaɗai za a yi ta ba, a ce ka zo ka ba da kaza ka baka certificate yan kuɗi ƙalilan, kaga babu amfani da ya wuce haka nan. So ko kuma an zo an inganta gidanka, da gidanka bai da lamba, ba a san ko wani za ka faɗa ma da wani waje za ka yi mai kwatanci da gidanka, ba ka iya ce mai in ke zo titi kaza gida mai lamba kaza.
Sauƙi.
Kaga nan take sai mutum ya gane duk wanda ko ina ne in mutum zo sai mutum ya zo ya gane da ya zo titin nan zai bi gidajen nan ya gani, da ya ga lamba kaza ya san gidan nan ne.
Ko ba tambaya ma.
To kaga duk wani abubuwa ne na ci gaba wanda amfanin al'umma ne. Don haka ina kira ga al'umma na a ba mu goyon baya idan muka zo da wannan shirarwa, insha Allah za a inganta al'umma na wannan.